Da za a fito da shi. Wani kuma sai ya kira ni ya ce, "Malam, yi min lissafi da Allah, mutum mai ƙaramin ƙarfi shine kamar mai mace ɗaya da 'ya'ya biyar, nawa zai kashe kullum a Ramadana, matsakaiciyar rayuwa, babu almubazzaranci, babu takura?" Sai na kira mata muka zauna muka yi lissafi. Sai suka lissafa aƙalla 8,500 zai ishe shi sahur da buɗe baki. Bari ku ga, bari ku ga, bari ku ga abin da suka ce. Bari ku ga, afuwan, afuwan, bari ku ga tsarin. Suka ce, bari ku ga tsarin. Suka ce za a bashi shinkafa kwano 15, wanda ita wannan shinkafar an je an tambayo kuɗinta a kan 40,000, wacce ba tsakuwa irin tamu, 40,000 a kwano 40 a kan 125,000. Wake mai kwano 40 a kan 90,000. Shuga mai kwano 17 a kan 79,000. Gero mai kwano 40 a kan 57,000. Fasta, taliya ko abin nan, a kan 13,000 mai ƙwaya 20 a ciki. Sai man girki 44,500. To wannan ga abin da za a ba su. Na farko za a ba da shinkafa kwano 15, wake kwano 6, shuga kwano 3, gero kwano 6, fasta ƙwaya 15 na taliya ko makaroni, man girki lita 6, Lipton da madara da Milo na 32,500. Wannan shi zai bayar da 135,400. Sannan za a ba shi kuɗin cefane kullum 3,000. Shi zai ba da wannan. Zai zama in an haɗa masa da kuɗin cefane da zai kama 225,000 da naira 40. Don ka buga wannan sau 50 ya zama 11,252,000. Shi ne zai wadaci gidaje 50 ko mutum bai je kasuwa ba tun daga 1 ga watan Ramadana har zuwa 30 ga watan Ramadana. Zai abinci, zai sahur. Wannan mata muka nema, in fact masu girki, ba ku da sai dai ku cinye ba. Suka mana wannan bayani. To yanzu ya ce da zai je kama Darut Tauhid da kuɗin ticket da kuɗin hotel da sahur, abin da ya kama masa miliyan 34 aka turo masa. Yanzu gashi zai ɗauki nauyin gidaje 50, cinsu da shansu har Ramadana ya ƙare akan miliyan 11,252. Saboda haka ya ce ai masa list ɗin waɗannan gidaje 50 ɗin, shi zai ɗauki nauyinsu, zai ba su wannan kayan abinci. Saboda na gaya musu, ka kashe miliyoyin kuɗi yanzu ka je kai umara, ƙara ka juya kuɗin ka ciyar da masu buƙata, sai ka fi samun lada a wurin Allah. Domin umara na kalli abu huɗu. Na farko, yanayin da ake ciki, an fi buƙatar abinci. Na biyu, abin da zai amfane ka kai kaɗai da abin da zai amfani jama'a, ana ƙaddamar da abin da zai amfani jama'a fiye da abin da zai amfane ka kai kaɗai. Sannan na uku, ba lada kake so ba, ai kayi umara, kayi umara, kayi umara, kayi umara ba iyaka. Yanzu kuma ƴan uwanka maƙotanka suna jin yunwa. Darut Tauhid ya tashi. Kuɗin Saudiya ticket ma kawai wani ce mun yanzu miliyan 6 aka turo masa da wani abu ticket, bizan ma samunta ya zama tashin hankali. Wani kuma dama ka a ce ya ci ƙasa ne, ta gasa ce fa, a ce ai wane shekarar nan duk an zo shi bai zo ba, da haka ko ƙuri sai ya je. Abin da muka lissafa, waɗannan miliyan 34 da aka turo mutum, in za ka raba mutum 100,000 100, sai ka raba mutum 600. 100,000 100 za ka ba mutum 600. Yanzu don Allah mutanen unguwarku ka ce ai layi ka ba su 100,000 100. Ai wallahi in ba sa'a ka ci ba, ko ka ci sa'a, Addu'ar da za su yi maka mafiya a Ramadanan nan kanka za su juya ta. Amma ka tafi zikau ka je ka ba hotel. Sannan na ce goman ƙarshen nan da ake ta kashe miliyan kuɗi, ba fa a hotel ake so kai goman ƙarshen ba, a cikin masallacin Annabi ya kamata kai goman ƙarshen. Na ce mutanen Indonesia dabarar da suke yi, wannan hotel ɗin mai tsada shi suke kama, amma ɗaki ɗaya. In an ce riyal kwana ɗaya riyal 2,000, kaga 400,000 kenan kuɗin Najeriya da wani abu. Ko 100,000 nawa ne riyal ɗin yanzu? 400, 100,000, 1,000 na riyal ya zama nawa? Eh? 400. To riyal 2,000 ma da na gaya wani ya ce ai ya tashi ma yanzu ya wuce riyal 2,000 kwana ɗaya. To misali in ka ma bashi a riyal 2,000, kaga kusan 800,000 kenan kwana ɗaya. To sai ku kama ɗaki ɗaya, sai ku tare a cikin masallaci. Dama ai so ake kai itikafi. Itikafi ai ba hotel ake kwana ba. Nan kawai a kayan ku za ku dinga ajewa. Ban ɗakai ga su nan barjak, wanda zai canza kaya sai ya je wannan ɗaki ya canza kaya. Masallacin ake so ka tare a goman ƙarshe, ba a cikin hotel ba. Sannan kuma ga hotel ɗin mafi yawa ba ma zuwa ake ba, mafi yawa a masallacin ake ƙarewa. Kawai dai mutum da ya ji cewa ya kama hamshakin guri na isa, ya fito yana haka da kiɗin Darut Tauhid. Ba kowa ba ne haka, amma dai gaskiya a wannan lokacin an ko kana da damar da za ka yi biyun, kamar yadda na faɗa Abuja a Annur, in kana da damar da za ka yi biyun to ka ciyar ɗin kuma ka je ka yi umarar, domin ita ma yin umarar tana da nata ladan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya umara a Ramadana kamar mun yi haji tare da shi ne. Kaga wannan ai ba ƙaramin abu ba ne, a ce kamar kayi haji tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ciwo mai jin yunwa guda ɗaya kuma yana cikin abin da Allah zai yaye maka duk damuwar ka, ya karya makiyanka. Yace kana son zuciyarka ta yi laushi, in ka roki Allah ya amsa maka, ka nemi maraya mai jin yunwa ka ciyar da shi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe ciyarwa a lokacin falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba. To yawmin zi masgaba kenan. Yatiman za mu qaraba aw miskinan za mu Taraba. Haka wanda yake da hali zai iya kunu, zai iya kosai, zai iya fanke, zai iya awara, zai iya ba da dabino, zai iya karuwan sanyi, kuma gashi ana zafi. Wani fiye wata zaka siyo kawai ka samu kankara ka saka shi a ciki ya ɗan yi sanyi, wani zai ji daɗi. Wani ka bashi kunu, wani ka bashi zoɓo, wani kai lamurje, wani kai kunun tsamiya, wani.